Zuwa yanzu, Falasɗinawa da dama ne suka sake tserewa daga Rafah, garin da ya zama mafaka ta ƙarshe bayan rundunar sojin Isra'ila ta ƙara kai farmaki Gaza. Rahotanni sun nuna cewa dubban ɗaruruwan 'yan Gaza ne ke ficewa daga garin a karo na biyu sakamakon hare-haren Isra'ila, yayin da take ƙoƙarin ƙwace wani yanki da ta ayyana a matsayin yankin tsaro, wanda yanki ne da ke ɗauke da gonaki da kuma muhimman ababen more rayuwa, ciki har da ruwan sha. Sojojin Isra'ila sun buƙaci jama'a da su fice daga yankin yayin da jiragen yaƙi ke kai manya-manyan hare-hare da rushe gidaje. Kwana ɗaya jal bayan Isra'ila ta sanar da ƙudurinta na ƙwace yankin, sojoji sun shiga cikin garin Rafah wanda ke kudancin Gaza, wanda ya karɓi dubban 'yan gudun hijira daga sauran sassan yankin Gaza tun farkon soma wannan rikici. Ma'aikatar lafiya ta Gaza ta ce a cikin awanni 24 da suka wuce, hare-haren Isra'ila ya hallaka mutane 100 yayin da wasu 36 suka jikkata. Har yanzu ana ƙoƙarin ceto waɗanda suka maƙale a cikin gine-ginen da suka rushe. Waɗannan hare-hare na zuwa ne a wani mataki na ƙara tsananta yaƙi tun bayan da Isra'ila ta karya yarjejeniyar tsagaita wuta a watan Janairu. Har yanzu ba a san cikakken burin Isra'ila ba, sai dai Firaministan Isra'ila Benjamin Netanyahu ya ce dakarunsa na ƙoƙarin ƙwace wani yanki da yake kira Morag Axis, wato wani tsohon matsugunin Yahudawa da ke tsakanin Rafah da Khan Yunus. Wasu daga cikin 'yan Gaza da suka koma gidajensu lokacin da aka tsagaita wuta sun sake yin wata sabuwar hijirar, inda suka yi zargin cewa burin Isra'ila shine ta hana su dawowa har abada, matakin da zai bar dubban mutane marasa matsuguni a yankin mafi talauci da kuma cunkoso a duniya. Tun bayan rushewar yarjejeniyar tsagaita wuta a farkon watan Maris, Isra'ila ta kuma sanya takunkumi kan kayan abinci da kayayyakin agaji da ke zuwa Gaza, inda mutane miliyan 2.300 ke buƙatar taimako. Alƙaluman ma'aikatar lafiya da jaridar Al-Quds ta wallafa na nuna cewa adadin waɗanda suka mutu ya fi sama da 50,500, yayin da yara 39,388 suka zama marayu tun bayan ɓarkewar yaƙin a 2023. A ɓangare guda, rundunar Isra'ila na ci gaba da kai farmaki a Jenin da ke gaɓar yamma da kogin Jordan, lamarin da ya yi sanadiyyar mutuwar mutane 37 tare da rushewar gidaje 600 da tilastawa sama da mutum 21,000 barin mahallansu.